أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau muna 15 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 14 ga watan 6, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abwabu salati an Rasulillah. Muna babi na 14, babu ma ja a fi wasfi salati. Sannan muna cikin sharhin hadisin Abu Humaid Sa'idi. Za mu dora. Faqala Abu Humaidin, Abu Humaidin ya ce kana Rasulullah. Nan muka tsaya daidai inda an gane suka ce, ya ce na fi ku fahimtar sallar annabi, na fi ku iyata, na fi ku kiyaye ta. To sharhin muke bi dango dango, muke kara ainihin wato yin bayani. To ya zo inda suka ce kawo din, sabon annabi guda 10 nan suka ce kawo mana mu gani. E, sai ya ce to faƙala, shine faƙala Abu Humaidin, sai Abu Humaidin ya ce kana Rasulullah, annabi ya kasance. Haza ya dullu, wannan yana mana nuni da ya ce kana, ala anna Aba Humaidin, cewa Aba Humaidin haka salatahu, ya hakaito mana sallar annabi ne bil qawli, da magana, ba aikace ba ne, tunda ya ce kana Rasulullahi. Kalmar kana to kaga yana nuna mana ya jero mana bayanin yadda annabi yake sallah ne a maganance. Fa yadullu, an gane, sai yake nunawa annahu wasafa salatahu. To kuma wa qadaru ya kai an rawaito annahu wasafa salatahu bil fi'li, ya kuma siffata mana siffar sallar annabi a aikace ma, kama fi ruwayat Tahawi, kama yadda ya zo a cikin ruwayar Imam Tahawi wa Ibn Hibbana da Ibn Hibbana. Qala al Hafiz, al Hafiz wa kenan? Ibn Hajar. Inda kun ce qala al Hafiz, ba faɗi waye ba, Ibn Hajar ake nufi. Qala al Hafiz, al Hafiz Ibn Hajar ya ce wa yumkinu al jam'u bayna ruwayatayn, ya ce zai iya yiwa a hada tsakanin ruwayoyin nan guda biyu. Karka ce ɗaya bata inganta ba, ɗaya ta inganta. Zai iya yiwa ka hada ruwayoyin, ka ce yakunu wasfaha marratan bil qawli, wani jikon ya siffata siffar sallar annabi ne a maganance, wa marratan bil fi'li, wani jikon kuma ya ƙara siffatawa a aikace. An gane, duk sun inganta, duk ruwayoyin sun inganta, sai dai me ya faru? An gane, sai ka haɗa ruwayar bayan ko ya siffata a maganance, sai kuma ya siffata a aikace. Ya ce idza qama ila salati, annabi idan ya miƙe zai yi sallah, ita dala, yana daidaita a tsaye, ƙa'iman a tsaye, wa rafa'a yadayhi, yana ɗaga hannayensa, ai shara'a fi rafa'i yadayhi, yana shiga ɗaga hannayensa. Fa yadullu, sai yake nunawa ala anna rafa al yadaini, ɗaga hannaye guda biyu, muqarinun a nan littakabiri, an gwama shi ne da kabbara din, sai ka gwama. Wa qad warada taqdimur rafa'i, kuma akwai inda aka rawaito mana an fara gabatar da dagawar ala takabiri akan kabarbari, akan kabbara din. Wa akasuhu, akwai kuma inda aka akasa, ma'ana aka fara gabatar da me? Kabbara kenan akan hannu. Akhrajahuma Muslimun, duk Imam Muslim ya fitar da su. Don Allah yadda sati mai zuwa Alhadi za mu fara Sahihu Muslim, kamar yadda a shekaran jan muka je aka yi saukar Buhari. Don Allah ya yadda ina mai baku shawara, awa ɗaya ne, an gane ko, su ne asahul kutubi ba da kitabillah, daga Buhari sai Muslim. To Imamu Muslim ya ɗan fi Buhari waje guda wajen haɗa ruwayoyi. Shi Imamu Bukhari baya haɗa ruwayoyin a guri guda, sai ya ainihin rarraba su, ya ta kawo ainihin fiƙihu a ciki. Shi ko Imam Muslim in ya zo ruwayoyi biyu, uku, huɗu, sai ya tattare masu a babi guda. An gane, kamar yadda Imamu Tirmidhi yake yi. Kun ga shi ma zai kawo wannan ruwaya, sai ya kawo wannan ruwaya, ko kuma ya ce wafil babi. Ina fata an gane. To Imamu Muslim ma haka yake yi. Ku daure ku mallaka. Ina fata an gane. In baka mallaki Muslim yanzu ba, yaushe zaka mallaka? Da 1000 ne, yanzu 4,000 ne. An gane ko? Ba ka san kuma nan gaba ba, Allah ya tsare. An kiyaye da kyau ko? Da sharhun Nawawi 3,000 3,000 muke sayan sa, yanzu 18,500 ne. An gane? Fathul Bari 5,000 5,000 muka saye shi, yanzu 50,000 ne.
Umdatul Qari 15,000 muka saye ta, yanzu 75,000 ce. To haka kawai kayin Allah ya sare maka. An gane kawai, an gane, ka je kai fafutuka, kai adashi, ka iya ƙoƙarin ka mallaka. Kutubu sittin nan yana da kyau a ce kowa ya san su. Gashi kuma duk mun sa su muna yi yanzu. Mun sauke Abu Dauda, haka ne ko? To yanzu muna bin kuma waɗannan ga sunan a gurare daban-daban, ga Turmuzi, ga Nasa'i a can, ga Ibn Majah a can, an gane, ga Sahihul Buhari mun sauke, ga Sahihul Muslim yanzu za mu sa. In Allah ya kaddara mana da ragowar rayuwa sai ka ga mun hada. In ba mu hada ba, Allah zai kawo su su ci gaba da yi. Mafi karanci ka je wa Allah da uzurin ka san wannan littattafai. In ji Ibn Salahi ya ce in ka san su ka san addini. Babu wata fatawa da za a yi ma a addini baka iya ba da ita ba in dai ka san littattafan nan guda shida sun wadatar da kai. Saboda duk gaba ɗaya hadisan maimai ne a shauran littattafan. Ana ganewa, duk littafin da ka daga suna cikin nan. An gane, duk hadisan da ka daga suna cikin kutubus sittin nan. An kiyaye da kyau ko? To Allah ka ba mu sa'a, Allah ya datar da mu. Kaji to ya ce duk ya fitar da su. An gane, fa fi ruwayatin lahu dai, wata ruwayar tasa dai ta shi Muslim din, min hadisi Ibn Umar, a hadisin Ibn Umar bi lafazin rafa yadayhi, sai ya daga hannayensa sun makabbara. Ka gani, kaga ta nuna mana nan ba mu karana akai ba. Rafa'a yadayhi, kai haka din ko kai haka din, summa kabbara, ba kun ga an amfani da summa ba, sannan sai ka ce Allahu akbar. An gane ko? Wa fi hadisin Malik bin al-Huwairisi, a hadisin Malik dan Huwairisi inda hu dai a cikin dai Imamu Muslim din cewa yi kabbara, nan kuma cewa yayi kabbara sun marafa yadayhi. Kaga an samu ruwaya nawa? An samu kaifiya uku, an samu kaifiya uku. Sai yasa nake dan tsayawa a nan din mu ƙara kwalkwale siffar sallar annabi. An gane, wanda ko daga nan idan muka shige shi kenan, mun je lahira ne dai na isar da sako. Na fatan an gane, daidai gurgudo dai jama'a, daidai gurgudo an musu bayanin siffar sallar annabi. A dan yi haƙuri, ina fatan ana kiyaye da kyau ko? Haya nawa muke da ita? Haya uku kenan. Wa fi tarjihi al-muqarana wa taqdim ar-rafi ala at-takbir khilafun bayna al-ulama'i. Yace an yi saɓani akan wai muqarana za a rinjayar ko a'a a fara gabatar da daga hannu kafin kabbara. Yace khilafun bainal ulama'i, malamai sun gwaggwa malumfashi sun yi saɓani. Amma malam ya ce aljami'u afallah, wato Muhammad al-Isubi kenan, ya ce indi ni a wajena al-arjahu, abin da ya fi rinjaye, ala amalu bi kulli ruwayati, ya fi daidai gaskiya. Amfani da duk ruwayoyin nan, ba ka ce ai ɗaya ta fi rinjaye ba ita zan ɗauka kawai in ta tayi, a'a, kakka shiga cikin wannan rigimar. Wannan kuma shine abin da mafi yawan malamai suka tafi akai. Al-arjahu, abin da ya fi rinjaye, ala amalu bi kulli ruwayati, ka ringa amfani da dukkan ruwayoyin nan fi auqatin mukhtalifatin, a lokuta daban-daban, haka ya kamata kai. Fa hayanan in kaga dama wani jikon yarfa'u muqaranan, ka daga hannunka kana mai gwamawa da kabbara. An gane, Allahu akbar, kana mai gwamawa Allahu akbar tare da kabbarar haramar, an gane, tare da kabbarar kai da kuma me da daga hannun ka yi sa a tare, shine muqaranan. Wa hayanan in kaga dama yarfa'u, ka daga hannun haka ko hakan, summa yukabbiru, sannan sai kai kabbara ka ce Allahu akbar, ka fara daga hannun gashi sai ka ce Allahu akbar. Lisihhati kulli zalika, ya ce kun san dalili, saboda ingancin kowanne hadisi nan ya inganta. Ina fata an gane. Wani jikon kuma sai kai yaya, an gane, sai ka fara yin kabbarar, sannan sai ka me, sai ka daga hannun, kaga uku kenan, hai a uku kenan. An gane, sai ka fara me, ka fa Allahu akbar, gashi yanzu yadda ne Allahu akbar, na zo zan sallah, Allahu akbar, sannan sai in daga hannun, ko daidai ainihin kunne na shi ma za mu yi maganar sa, ko daidai ka faɗa. Wannan a kiyaye. Haya nawa kenan? Haya uku. Muhammadu Nasiruddin Albani Allah ya ji kansa, shi ma asfar salatin nabi ya kawo mana. To shine abin da malam shi ma can abin da ya ce kenan. Al-arjahu, an gane, a hayanan a hayanan a hayanan a hayanan a hayanan muqarana, wa hayanan yarfa'u summa yukabbiru, wa hayanan yukabbiru summa yarfa'u. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Na ci gaba. Hatta yuhadhi bihima, har in yayin da ya daga hannun kuma ga kaifiyar inda ake daga hannun, har sai ya dauranci kafadarsa da su. Bihima ai alamanki baini alkaffaini, alamanki baihi shine majma'u ra's azamil katafi wal adudi, nan shine kafada.
Kashin da ya haɗe tsakaninka da dantsanka, ka gani, don wannan kashi ya haɗe ga dantsanka nan, sannan ga ainihin fatar wuyanka. To nan shine ake cewa kafaɗa, nan shine kafaɗa. To wani sa'in haka yake yi, daidai kafaɗarsa yake ɗaga hannayen, kamar yadda wata ruwaya ta zo. Ya ce haila wa bi hadha akhadha ash-shafi'i, da wannan ruwaya Imam Shafi'i ya ɗauka, wal jumhur, jumhurin malamai sun tafi ma akan za a yi daga hannu daidai ina, daidai kafada, khilafan li Hanifiyya. Amma ya saba Hanafawa, sun ce su ba za a taba daga hannaye daidai kafada ba, sai daidai me, sai daidai kunne, domin su sun ɗau hadisin Malik bin Huwairis ne, wa huwa min afrad Muslim. Yana daga cikin hadisin da Imam Muslim ne kadai ya kadai ta da rawaito wannan hadisin, cewa Malik bin Huwairisi shi kuma da ya tashi rawaito mana sai ya ce na ga annabi ya daga hannayensa daidai kunnansa, gashi daidai kunnansa. Wa bi hadisu Wa'ilin, suka ƙara kafa hujja da hadisin Wa'il bin Hujr inda Abi Dauda, a wajen Imam Abi Dauda, hatta hazata uzunaihi. Alhi suka ce su kawai ba zancen a daga daidai kafada sai daidai kunne, saboda ruwayar ainihin Wa'il bin Hujr da ruwayar Malik bin Huwairisi cewa daidai kunne. Yace to kuma gaskiyar magana isnadin farko ya fi inganci, wannan isnadin na Abu Humaid Sa'idi wanda Imam Shafi'i ya furka da shi da jamhurin malamai, sai dai dukkan su dan shi wancan muttafaqun alaihi, an gane, sai dai me wal arjahu. Al-Isubi yana ƙara ainihin wato tattake mana matsalar, sai ya ce ni a wajena aljam'u haɗawa huwal arjahu. Kada ka ce a'a ni kawai mazhabar Hanafiya zan ɗauka, kawai daidai kunne zan ringa yi. Kar ka ce a'a mazhabar Imam Shafi'i da jumhurin malamai zan ɗauka, sai daidai ka faɗa. Ina fata an gane. A'a, al-arjahu shi ma a nan indi huwa anna ihtilafar ruwayati, kaga sabanin nan na ruwaya fi kaifiyatir rafa'i, ba yanzu muka yi su ba a kaifiyar daga hannaye, ko ba aka ce mahmula ala auqatin mukhtalifa ba, an ɗauke shi akan ka rinka sassabawa a lokuta daban-daban, shi ma wannan din haka za a yi. Fa ya'malu taratan bir rafa'i hidha al mankibaini wa taratan hidha al uznaini, wa bi hadha tajtami'u ruwayatu. Abinda ya kamata shi ma a nan kai ka kiyaye, wani jibon daidai kunne, wani jibon dan kar ka manta ma ka dabbaka sannan ya zama kowace sanna ta annabi ka dabbaka, wani jibon daidai ka fada. An gane, a nan wajen ruwayoyin sun haɗu kenan, domin duk sun inganta, sai dai a cikin su daidai ka fada ta fi inganci, amma tunda duk sun inganta kan kai rigima, kai ma abin da ya kamata a hayana a hayana, wani jibon ka zo kawai sai kai haka, Allahu akbar, daidai kunne kenan, kar ka tafi da shi. Akwai wanda suka tafi suka ce har sai an yi haka, Hanafawan ne, saboda wanda ya ce hazata, kalmar hazata santa ake nufi, amma akwai wanda wannan babban dan yatsa sai ya taba wannan abu, Allahu akbar. Duk mun gansu a Saudiya, duk zaka gansu a nan ma ina ganin wasu. Ina fata an gane. Eh, wannan gaskiya bai tabbata ba. Hazata aka ce santa, santar kunne kawai haka. Ina fata an gane. Eh, kai haka ne, a'a haka ne. Ina fata an gane, haka ne. Kadda ka taba wannan dan wannan fatan kunnen har sai sun sa wannan hannun sun taba, ba haka ake nufi ba. Haka santa kamar nan ma, to ka taho da shi mana kai haka shi ma. Ana ganewa, shi ma haza haza hiza'a haza hiza'a yuhaziya, dan Allah kuna ganewa, sai kai haka. Akwai masu wani haka su bankare, shi ma ba a ce ba dan Allah, dan wallahi sabon sun rawaito mana sun ce har sai ya wani bankare, duk ba sai sun faɗa, duk abin da ba faɗa ba kar yi kawai haza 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 haka kenan kawai. Da Allah ana ganewa. Allahu akbar, wani jaba Allahu akbar, ringa dabbakawa. Fa idza arada, na koma nassun, fa idza arada an yarka'a rafa yadayhi, idan annabi yana nufin zai yi ruku'u yana ƙara daga hannayensa. Fihi a nan ma mu tsaya, mashru'iyatu rafa'il yadaini, ka gani an shar'anta daga hannaye kenan inda ruku'i ko yayin ruku'u, khilafan lil Hanafiyya, sabanin Hanafawa. Hanafawa ma sun ce ba za yi ba, ba kuma sai hatta yuhazi bihima. Shi ma a nan din a ruku'un annabi yana daga hannayensa har sai ya dauranci daura da kafadarsa. Sun makala sai ce Allahu akbar. An gane da kyau ko? Ma'ana sai ƙara cewa Allahu akbar wa raka'a, sannan sai ya ruku'u, sun ma'tadala, kuma ya samu nutsuwa fin ruku'in, a cikin ruku'un din. Walam yusawwib ra'sahu min at-tasawwibi. Ina fata an gane, baya ƙasa da kansa, shine falam yusawwib ra'sahu, lam yahuttahu haqqan, bali baya ƙasa da kansa, kamar da jiddin na nuna baya haka kamar yankakkiyar kaza da ake bare, an gane ko? Walam kuma yaqna, baya daga kansa.
Haka kenan shi ma duk baya yi. Walam yuqni, baya daga kansa haka. Walam yusawwib, baya kasa da kansa haka. Me yake yi? Daidaita su ake da kan da bayan. Kalli inda hannuna na miƙar da shi, haka za ka miƙar da kanka da bayanka. Wa wada yadayhi, sannan ya ɗora hannayensa ala rukubatayhi, akan guyoyinsa. Sun maƙala, na ƙara nusatarwa, zan ƙara nusatarwa, ba a danƙa ƙauri. Akwai masu danƙa ƙorinsu, an gane ko? Hannayenka gaba ɗaya haka za ka riƙi guyoyinka, kuma kana mai bubbuɗe nan ɗin, an gane? Kar kai haka misali, an gane? Ka ce za ka kama gwiwarka haka, in ka kama ta sai kai haka kuma ma, saboda akwai ruwa da ya ce wa farraja baina asabi'ihi, sai da ya wawwara, shine farraja nan, kar ka matse su kenan haka, sai ka danke ta haka ita gwiwar. Sun maƙala, sannan ya ce sami Allahu liman hamida, sannan ya ce sami Allahu liman hamidahu fihi. A nan ma mu tsaya, ya ce masharu'iyatu tasami'i, an shar'anta tasami'i ake, ai ma'ana faɗin kalmar sami Allahu ake yi a nan wajen, fi rafa'i, yayin da za a ɗago minar ruku'in, daga ruku'u. Wa rafa'a yadayhi, a nan ma ya ɗaga hannayensa, da ya ɗago daga ruku'un ma ya ɗaga hannayensa, ai fihi rafa'ul yadaini, kaga akwai ɗaga hannaye inda rafa'i minar ruku'i. Wa bihi qala al-jumhur, duk jumhurin malamai sun tafi akan wannan, duk jamhurin malamai banda Hanafiya, su kadai ne dai suka ce ba za a yi ba. Wa khalafa, nan ma dai wa khalafa fihi al-Hanafiya, Hanafawa sun saba, wa ba'd da'ifatin, da wasu daga cikin jam'un malamai, an gane? Yayin da ya dago daga ruku'un sa ma shi ma ya daga hannayensa, ai daidai dai ka fadar tasa, ko kuma kamar yadda muka ce ma ruwaya ta tabbata daidai ina, daidai kunnan ka ya halatta. Wa atadala, kuma a nan ma annabi ya tsaya kyam, ya tsaya kyam, hatta yarji a kullu azamin fi mawdi'ihi, sai da kowace gaba ta koma inda take, ai hatta ya'uda, a wata ruwayar hatta ya'uda kullu faqarin makana, sai da kowace gaba ta bayanka, an gane, ta koma inda take. Kasusuwan nan na bayanka sun ce guda 20 da nawa ne? Guda 25 ne, duk sai da suka koma inda suke, an gane? Na yi wani bayani kwanaki, yanzu zan ƙara yi da shi. Imamu Albani ya kafa hujja cewa gaɓoɓin baya ake nufi banda gabar hannu. Wasu kuma suka ce a hatta ya'uda kullu azamin, wannan hannayen naka ma yasu koma inda suke yayin da ka miƙe din, yayin da ka miƙe shine mashru'iyatu wada'ul yadi yadil yumna ala al-yusra kenan. Za ga wasu suna yi ko yayin da ka miƙe daga ruku'u, ka miƙe, kowace gaba ta ka ta koma inda take. Sai suka ce sai Ibn Baz, an gane, su Muhammad ibn al-Uthaymin, duk sai suka ce sai wannan din ma a ƙara mai da shi, shi ma ƙara mai da hannunka, an gane, na ƙabadu shi ma ka ƙara riƙewa. Albani ya ce a'a, nan masu gwangwan lumfashi, shi ya ce a'a, shi ya fahimci kulla faƙarin aka ce, an gane, an ware ba kullu azumin ba ne. Wacce ruwaya ta ƙara fasa mana ƙasusuwan baya ake nufi, ɗumani na ake buƙata a wannan gurin, ƙasusuwan bayan ka su koma inda suke sannan ka tafi sujjada. Sai ya ce ka iya sakar hannunka, an gane? To a nan wajen kakkai rigima ka ce wanda ya saki hannu ya yi kuskure, wanda ya riƙe ya yi kuskure, an gane, duk wanda kai ya yi. Ana fahimtar karatun jama'a? Mutadilan, a nan ma sai da ya daidaita, sai da ya samu nutsuwa sosai a tsayan. Kada kai gaggawar tafiya baka samu nutsuwa ba, wannan nutsuwar rukuni ce. Sun hawa, sannan annabi ya tafi ya faɗi ilal ardin, zuwa ƙasa, sajidan, yana mai sujada. Sun maƙala, bayan ya yi sujadan nan sai ya ce Allahu akbar. Kaga yana nufin a cikin yayin da ya tafi zai faɗi yake ce Allahu akbar din, ba a tsaye ya ce Allahu akbar ba. Akwai ruwayar da ita ma Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa, a tsayen sai ka ce Allahu akbar ya ga da sujjadar. Nan kuma an ce sai da ya tafi sannan ya ce Allahu akbar. Ai kuna ganewa ko? Gashi nan summa hawa ila al-ardi, an gane, sajidan, summa qala Allahu akbar. Dan Allah kuna ganewa? Anan sai da ya tafi din sannan ya ce Allahu akbar. Idan za ga sai sun yi sujjada za su ce Allahu akbar, an gane? Akwai kuma ruwaya akana tsayen sai ka ce Allahu akbar sannan sai ka danna ya ga tafi sujjada. Shi ma nan duk wanda kai yayi. Sun majafa adudaihi an ibtaihi, sannan ya nisatar da damatsansa daga ina? Daga hammatarsa guda biyu haka kenan. Akalla gashi yanzu na nisatar. Idan ne sujjada na ɗora hannayena haka, ban yi haka ba, Na fata an gane. In ne haka kaga damtse na ko damatsa na na rufe hammatata haka, jafa nisatarwa, ya nisatar da su, haka ake yi. Sai in kamar da an samu ainihin matsatsi ka iya dan haka din. Na fata an gane, ka dan ainihin buɗa, amma haka ake har wayan nan kausai nan ai duk mun yi. Ina fata an gane ko cewa wa hasara ka annahu wataru ko kalla wataru ko kuma wawatara, ba aka ya ce ba, sai watar da hannunsa, mama na watar da hannunsa ya lankwasa ya haka kamar mai baka. Da Allah baka ba haka take ba? Eh, kwari da baka, bakar to ba haka take ba? To haka har sai da suka siffata mana lankwasa hannun haka. Jama'a ana ganewa, haka ake yi, karkace za ka matse. Shine wannan ruwayar da yake shaida ma. Wa fataha asabi'a rijlaihi, in yatsun kafa su kuma ya ce ya lankwasa su. Fataha ba budewa ba, lankwasawa haka. Su ma kuma ana son yan yatsunka na kafa in kai sujjada su kalli gabas, su kalli alƙibla, kai musu haka. To hakan shi ake cewa fataha. Kaga an maɗugo ko ba ga an maɗugo ba, ba fataha na budewa ba ne wannan, na lankwasawa ne yayi haka. Ina ba ta an gane. Su ma kuma ana son su fuskanci alƙibla a sujjadar yayin da kai da su, kuma ana buƙatar matsewa haka, kada ka buɗe ƙafarka haka haka. Wai ƙafafuwa nan nake siffata ma, ina ba ƙafafuwanka na baya na yayin da kai sujjada ko, to haka su ma ana haɗe su haka. Da Allah ana ganewa, ba a buɗawa. Za a ga wani yanzu in ya sujjada ya buɗe ƙafafuwansa haka, bai halarci makarantar Abu Humaid Sa'idi ba, bai halarci makarantar hadisan annabi na siffar sallar annabi ba. Dan Allah ana ganewa. Eh, Aisha ta ce wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah tsakar dare, na tashi ina wawaken ina annabi yake, sai kawai na ji hannaye na sun taba kafarsa, sai na ji ta mansubataini, a hada haka din, a haɗe. Ina fata an gane, ka kiyaye siffar a haɗe haka, sannan da kuma lankwasa waɗannan ɗin 'yan yatsun kafar su kalli alƙibla. Sun masana rijilahu yusra, sannan sai ya ɗago ya ƙara ainihin lankwasa rijilahu yusra, kafarsa ta hagu, wa qa'ada alaiha, ya zauna a kanta. Zaman iftirashi kenan. In an dago daga sujjada zaman iftirashi ake, ita wannan kafar ta hagu sai a shimfiɗa ta haka, sai ka zauna a kanta, ba a kan duwawunka za ka zauna ba. Na sha siffatawa, sai yasa yanzu ba sai na siffata ba. Ana ganewa ko? Yawwa. Sun mata dala, sannan kuma ya samu nutsuwa a wannan zaman na tsakanin sujadu guda biyu. Shi ma ana samun dumanina, in ba a samu ba babu sallah. Sun hatta yarji a kullu azamin, kaji ba, har kowane gashi sai ya koma fi mawdi'ihi, a gurinsa, mu'tadilan, yana mai daidaituwa. Sun ma hawa, sannan ya ƙara komawa sajidan, yana mai sujada. Sun maƙala, sannan ya ƙara cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Sun sana rijlahu, ya ƙara me, ya ƙara lankwasa kafarsa al-yusra ta hagu, wa qa'ada, ya zauna alaiha akanta, wa atadala, ya daidaita fi julusihi, a wannan zaman nasa, hatta yarji a kullu azamin fi mawdi'ihi, har sai da kowane kashi ya koma inda yake. Fihi nadabu jilsatil istiraha fi kulli raka'a. Nan kuma in kai nazari, ana so a nuna ma sunna ne, an sunnanta ma zaman jilsatil istiraha fi kulli raka'atin, a duk raka'ar da wuturi ce. A wai ba kowace raka'a ba, raka'ar da take wuturi, raka'ar da ka dago daga raka'a ta ɗaya zaka tafi raka'a ta biyu, daga raka'a ta uku zaka tafi mai raka'a ta huɗu. An gane, shine ma'ana fi kulli raka'atin din, duk raka'a fi watarin min raka'a. Haka Maliku bin Huwairith sai ya faɗa. Dan Allah kuna ganewa, jinsatul istiraha sunna ce. Albani ya ce shi bai ga sunnar da sahabbai suka haɗu wajen rawaito ta mutum 15 ba irin ta, amma kaga ba mai domin me? Yanzu ga mutum 10 nan, ba a gaban sa aka yi ba. Ai da ya gama sallar sun ce haka za kana yusalli, ashe annabi yana jinsatul istiraha. Mutum 10, ya ka ce mutum 10 sun rawaito hadisin nan na Abu Humayd Sa'idi, domin a gabansa ya siffata siffar sallar annabi. Ba haka akai ba? Bayan ya gama me suka ce? Sai suka ce mun yadda da kai, haka sallar annabi take, daidai yake da sun rawaito. Gashi Abu Humayd Sa'idin suka ce 11, ga Maliku bin Huwairisi sun zama nawa? 12. Suka ce ga Abu Salamata, an gane, ga Amru, akwai Abu Salamata, an gane, ga Amru, an gane, dan mai dan Ummu Salama, tun yana yaro, ina fata an gane, ya fara yin limanci. Shi ma an rawaito mana hadisi yana nan a Buhari, mutum 14 kenan, cewa mutum 14 ne ya rawaito jinsatul istiraha a sallah, amma sai ka ji ya ce ma babu ita, wai ba sunna bace. Fihi gashi nan shine malai ce na dabu Sunnantuwar jilsatul istiraha, a ringa yin zaman istiraha fi kulli raka'atin, a kowace raka'a. Summa nahada, sannan annabi sai ya miƙe. In an dago daga sujjada ta biyu ko ba za ta faraka ta biyu ba kenan ko sujjada, to sai ka zauna. Baka ji an ce zaman ba, ba a yin sa ana dan zama dus a miƙe. Baka ji ba ya ce shi ma sun me hatta yarji'a kullu azamin fi mawdi'ihi. Zama ake zaman dirshan tukun. In an yi zaman dirshan din sai kuma nahada, kalmar nahada qama, miƙewa, sai ya miƙe. An gane? Summa sana'a, sannan ya aikata fin raka'ati thaniya, a raka'a ta biyu, misala zalika, misalin haka, misalin yadda aka siffata ma ɗin nan a raka'a ta farko. Hatta idza qama min sajdataini, har yayin da ya miƙe daga rako'i guda biyu, kabbara, sai ya kabbara, wa rafa yadayhi, ya daga hannayensa, hatta yuhazi bihima mankibaihi, har sai da ya dauranci kafadunsa da su. An gane? Kama sana'a, kamar yadda ya aikata hina ftataha salata, lokacin da ya buɗe sallarsa. Nan ma in an tashi daga raka'a ta biyu shine guri na nawa? Guri na huɗu kenan. Gurare huɗu kenan da ake daga hannaye. Ga su. Na farko hina takbiratul ihrami, hadisin Abu Humayd Sa'idi ya faɗa, yayin da za ya kabbara harama annabi yana daga hannu. Fa fihi, a cikin sa istihbab rafa'il yadaini kenan. Sannan ga kuma daga hannaye yayin ruku'u. Yanzu ba mun faɗa a nan ba, da daga hannaye yayin da aka dago daga me? Daga ruku'u. Waje nawa kenan? Waje uku. Wa rafa'ul yadaini, da daga hannaye fil qiyami min ar-rak'ataini, yayin da ka daga daga raka'o'i guda biyu, ba'da tashahhudi, bayan tahiya, wa huwa al-mawtinur rabi'u, shine guri na huɗu, min al-mawatin al-arba'ati, daga gurare guda huɗu, allati shuri'a fiha ar-rafa'u, da aka shar'anta mana daga hannaye. Sai ku kiyaye mala. Gashi nan hadisi ne sahihi, Abu Humayd Sa'id da a nan ya rawaito mana, amma sai gani na ta sallah baya yi. Kuma duk inda ka daga hannunka za baka lada 10. Waye asara? Kai asara da baka daga hannayenka. Ni yanzu da na zo sallah duk guraren nan guda wuri na daga hannaye. Misali nake ma, ina da lada nawa a gama sallan? Sai ka tambaye su tafi wajen ɗaruruwa, goma goma goma. Ya ka gani malam? Sai kai ka ƙi, kai ne sallar ka za ta zama ƙwarangwal, ba ta da lada da yawa. Da Allah ana ganewa, a rinka kulawa. Wannan gurare an gane ko kusan kamar hadisi ne mutawatiri. Daga hannayen a guraren nan guda nawa? Guda huɗu mutawatiri ne. Dagawa yayin da za a tafi sujjada shine a hayanan a hayanan annabi yake yi, amma wannan kamar ko da yaushe ne. Don haka Ibn Umar ya rawaito, kai sahabbai wajen 10 ne suka rawaito. Shi ma hadisi ne, daga hannayen nan kusan hadisi ne mutawatiri. Amma daga sujjada, yayin da za a tafi sujjada, dagowa daga sujjada, wannan a hayanan ne, saboda an samu sahabi ɗaya ne ya rawaito. An gane? Kuma mafi yawa duk ba su rawaito ba, sai aka ce a hayanan annabi yake yi. Da yana yi ko da yaushe da Ibn Umar ya rawaito. A wacce ruwa da ya ce na ga yana dagawa kabbara harama, yana dagawa yayin ruku'u, yana dagawa yayin dagowa daga ruku'u, amma bai faɗa ba yayin sujjada. Dan Allah ana ganewa? Eh, kuma malazamci ga annabi ne shi ma. Sai suka ce to a hayanan a hayanan ne. Mu dora ko. Malam ya ce summa sallama summa sana'a kazalika, sannan annabi ya aikata kamar haka, hatta kanat rak'atu allati tanqadi fiha salatu, har yayin da raka'a ta ƙarshe ta zo wacce ita ce zai gama sallah, akhara rijlahu al-yusra ay min tati maq'adatihi ila al-aymani, sai ya karkato, ya jinkirto da ita, ya karkato da ita ɓangaren dama. Shine sai ka fito da kafafarka ta hagu, ka rugo ta zo ta fito dama, sai ka zauna akan duwawunka. Shine zaman tawarruki. Wa qa'ada, sai ya zauna ala shiqihi, a gefen ainihin duwawunsa na hagun ake nufi, mutawarrikan, yana zama akan cinyarsa, ai mufadiyan bi warkihi al-yusra, shine ma'ana mutawarrikan, yana mai shimfidarwa, yana mai shimfidar da duwawunsa na hagu, yana mai zama a kansa. Wa fihi, idza wannan hadisi kenan, sunniyatu tawarruki, an sunnanta mana zaman tawarruki fil qa'dati al-akhira, a zaman ƙarshe idan sallah mai tahiyya biyu ce. Yanzu nan Abu Humayd Sa'id mun gano, an gane, sallah raka'a huɗu ya siffata mana, mai zama biyu, zaman farko da zaman na ƙarshe. Sai yasa ya gaya mana haka. Wa anna hay'atal julusi, ana nuna mana wannan hadisin hay'az zama fi tashahhud al-akhiri, a tahiyya ta ƙarshe, mughayara, Ta bambanta li hay'ati ghairihi, ga shauran duk zaman da annabi yake min aljalasati, a zaman tsakanin sajadu guda biyu iftirashi ake yi. A zaman tahiya ta farko, don haka ya nuna mana duk sai da ya faɗa zaman iftirashi ne, amma a zaman ƙarshe fa sai ya canza. Wa ilaihi zahaba Shafi'i, wannan zama haka ya zama Imamu Shafi'i ya tafi akai, wa Ahmad da Imamu Ahmad, cewa me duk sallah mai raka'a huɗu, mai tahiya biyu, an gane, tahiyar farko kai zaman iftirashi, tahiyar ƙarshe kai zaman tawarruki, sai ka bararraje ka zauna akan dandariyar duwawunka, shine zaman tawarruki. Amma wa inda Hanafiya, Hanafawa fa, su cewa suka yabtar shi fil kulli, a duk sallar sai iftirashi yake yi. Wa inda Malikiya fa, a Malikawa fa, su ma ka ringa lura, ya tawarraku fil kulli, su kuma zaman tawarruki suke duk gaba ɗaya a sallar su. A dagowa daga sujjadu ne guda biyu, an gane da kyau ko, a tahiyyar farko ne, a tahiyyar ƙarshe ne. Amma da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da mafi yawan jamhurin malamai ya suka ce wannan hadisin kuma alhamdulillah da shi suka dogara. Dan in ka tsaye kai nazari za a ga me raka'a huɗu sun fata mana, gashi a can ya ce yayi iftirashi, gashi a nan ya ce yayi tawarruki, kuma duk sabon nan guda 10 suka ce haka annabi yake sallah, kamar yadda yanzu za mu gaya maka, za mu gaya ma dan wayar ba a karasa karatun ba. Ana ganewa? Malam yake cewa Imamu Shafi'i da wannan hadisi da ya ƙara kafa hujja ta hiya asuba baraka abi bace, juma'a baraka abi bace, kai dukkan sallah suna'iyya, dukkan sallah mai raka'a biyu, ina fata an gane ko, to irin wannan irin zaman ibtirashi kawai za yi. Dukkan sallah mai raka'a biyu zaman ibtirashi za ka rinka yi. Albani ma akan haka ya tafi a cikin sifata salatin nabi, abin da ya ce mana kenan. Mafi yawan malamai ma a gane da Imam Ahmad akan abin da suka tafi kenan. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Eh, idan mai raka'a huɗu ce, to raka'a ta biyu sai kai iftirashi, raka'a ta ƙarshe sai kai tawarruki. Sun sallama, karashin karatun kenan. Sannan sai annabi ya sallama, in ji Imamu Tirmidhi ya ce haza. A wata ruwaya kai ta Imamu Tahawi, falamma sallama, sai ya ce lokacin da annabi ya sallama, sallama an yaminihi, sai ya sallama a damansa, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa an shimalihi kazalika, a hagun sama ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga an samu ƙari akan ruwayarwa, akan ruwayar Imamu Tirmidhi. Imamu Tirmidhi ya ce sun masallama kawai, bai faɗa ina ya sallame ba. An gane, zai iya ɗauka sallama ɗaya kenan. Yasa ake jam'in ruwayati, a tattare ruwayar mutum ɗaya da ya rawaito, tattaro mana ruwayoyinsa, abin da wancan bai fasa ba wancan sai kaga ya rawaito ya fasa. An gane, abin da wancan bai ƙarin bayani ba wancan sai ya ƙarin bayani, sai ya sallame. Dama sallama ɗaya, hagu sallama ɗaya. Haza hadisin hasanun sahihun, inji Imamu Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasanun sahihun, huwa kama qala. Malam ya ce haka ne, domin Imam Bukhari ma ya fitar da wannan hadisin, hadisi ne malam gangariya. Wa ma'ana qawlihi, ma'ana faɗin sa, idza qama min as-sajarataini rafa yadayhi, idan ya dago daga sajarataini, ya'ani idza qama min ar-rak'ataini. Yau Imam Tirmidhi ne yake ƙara fassara ma sajarataini, dan ka ɗaukar masa sajarataini sujadu biyu biyu, cewa za ka yi raka'o'i biyu. A nan wajen idlaqus sajada ne ala raka'a, daman ana yi, an ambaci sujada ne akan raka'a domin ita sujada rukuni ce, in babu ita babu raka'ar. To dan an ce idan ka miƙe daga sujadu guda biyu, raka'o'i guda biyu, Imamu Tirmidhi ne yake fassara ma a cikin hadisin Abu Humayd Sa'idi, ya ce hatta idza qama min as-sajdataini rafa yadayhi, ay min ar-raka'ataini. Ana yin haka min babi dalaqil juz'i ne alal kulli, babi ne a balaga wasi, yana a ɗau wani juzu'i a bawa kullu saboda muhimmancin juzu'in nan. In babu, kamar kai ne yanzu babu kanka, sai a ce kanka, a faɗa ambaci kanka, amma gaba ɗayan jikinka ake nufi, domin yau ana sare maka ya babu kai, to kanka ai kaga shi ne gangan jikin gaba ɗaya. An kiyaye da kyau ko? To kamar haka ne. Haddasana Muhammad bin Basharin, ƙarasan karatun. حدثنا محمد بن بشار ولا حسن بن علي الهلواني وغير واحد، ba shi kadai ba ne. Qalu, ga abin da suka ce. حدثنا أبو عاصم حدثنا عبد الحميد بن جعفر قال حدثنا محمد بن عمرو بن عطاء، شيني تابعين، قال يتي سميت أبا حميد السائدية، ناجي أبا حميد الساعدي في عشرة من أصحابه. هذا أنا yana nuna mana shine ne cikon 11. Fi asharatin, can an ce ma'a asharatin, fi asharatin, Shi ne na cikon mai 11 a cikin mutum 10 min ashabin nabi, daga sahabban annabi. Fihim, a cikin su akwai Abu Qatada bin Rabi'in. Ajiye mun ƙara ma bayani, akwai ruwayan kuma da suka ɗan ƙara ƙarawa. Shi nan mutum ɗaya faɗa a cikin 10. Akwai wanda suka ce akwai Abu Huraira ko, akwai wanda suka ce akwai Abu Salamata ko, akwai wanda suka ce akwai Sahalu ko. Duk jiya mun ɗan yi su, ko ba haka ba ne? Eh, dan gane suka ambaci akalla dai mutum biyar in ka haɗa shawaran kuma ba ambata mana su ba. Fihim Abu Qatada bin Rabi'in fa zakara, sai ya ambaci na hawa hadisi Yahaya, irin ruwayar Yahaya bin Sa'id, bi ma'anahu, da ma'anarsa wanda muka ainihin jijjige mashi yanzu muka fassare mashi. Wa zada fihi Abu Asim, sai dai Abu Asim ya ƙara a wannan ruwayar an Abdulhamid bin Ja'far hazal harfa. Ma ma'ana hazal harfa? Wannan jumla. Kalmar harafi nan ba harafi ake nufi ƙwaya ɗaya ba, harafi nan ya zo da ma'anar hazal jumlata. Ya ƙara da wannan jumla, ina take? Qalu sadaqata hakaza sallan nabiyyu. Wannan gaba ɗaya sai ka ce harafi ɗaya ne. Shi yasa ya ce hazal harfa ana nufin shi Abu Asimin shine ya yi mana ƙari. Kaga shi ma nan Imam Tirmidhi yana nufin akwai ruwaya bi kenan, yana da ruwaya bi kenan. Akwai ruwayar Abu Asimin, ita ce akwai wannan ƙarin, an gane, shine kuma ƙarashin hadisin tattaro in ka tattaro ruwaya. Amma a wancan ai ce ayi sun masallama kawai, ko ba haka ya ce a wancan ruwayar ba, sai ya sallame. Wannan ruwayar mafi yawa kuma duk sun faɗa a wata ruwayoyin. Sai sabon nan guda 10 suka ce sadaqata, kayi gaskiya, haka za sallan nabi, haka annabi yake sallah. Yanzu sahabbai guda 10 sun rawaito sallar annabi kenan bayan Abu Humayd Sa'idi, haka zaka ce. Dan Allah ana ganewa. Sai yasa nace muku an ce jilsatul istiraha sahabbai 14 ne suka rawaito ta. Dalibani ya ce bai ga wata sunna da aka hada kai ba in banda kabbara harama. Kabbara harama ma an ji, da kabbara yayin dagwa daga ruku'u, da yayin tafiya ruku'u, dagwa daga ruku'u, shi ma duk sunnoni ne mutawatirai. Kai za a iya cewa jilsatul istiraha sunna ce mutawatira, amma kaga ba a yi. Mu dora ko hadha harfa ya ce ai aljumla ake nufi, wannan jumla ake nufi. Ina fata an gane, ba ana nufin wai harafi ƙwaya ɗaya ba. Wannan hadisi malam inji malam yake cewa hadisi ne sahihun hasanun sahihun. A Imam Bukhari ya fitar da shi, a yin mama guda 14 ne suka fitar da wannan hadisin ɗaya bayan ɗaya. Ba Imam Tirmidhi ne kaɗai ya rawaito ba, ba Imam Bukhari ne kaɗai, ɗin nan sai da ya joro su. A al'ada ba na joro su don mu takaita. Ga fa'idodin wannan hadisin, ga fiqhun wannan hadisin, bari mu karasa ga su guda 10. Fihi bayani jawazu wasf ar-rajul nafsahu bi kaunihi a'lamu min ghairihi. Wannan hadisi yana nuna mana ya halatta mutum ya siffata kansa, an gane, ya yabi kansa, ya siffata kansa da cewa ya fi wani ilimi, wane, hususan ɗalibansa, don su nutsu su tsaya su fahimci wannan karatun. Ya ce kai wani kaza, duk garin nan ba wanda ya fi ni sanin karatun nan, ko kuma na fuwa ne, na fuwa na karatun sanin wannan karatu. Babu laifi, amma fa da sharadi idza amina al-ijaba, idan ya amince wa kansa ba zai ainihin yi jiji da kai ba, wanda kuma wannan wani babban bala'i ne, wani babban ciwo ne. Wataƙila za mu yi shi a cikin mubsadatul qulubi. Yayin da kai wani aiki sai ka ringa jin a ranka, an gane, kai ka burge, kai wani ne, to a nan Allah zai ruguza aikin kuma ba zai karɓa ba. An gane, zaka faɗi wanwar, Allah ya tsare. In ka aminta ba za ka samu hakan ba, ka iya faɗi. Wa arada, idan yana niyyar tauki da zalika, karfafar wannan maganar, inda man sami'ahu, yayin a wajen wanda yake jinsa, lima fit ta'limi, saboda wajen koyarwa, wal akhadh, da ruqo, anil a'lami, ga wanda yafi ilimi, min al fadlin, yafi falala. Ga wanda yafi ilimi, ga wanda shi kuma bai kai shi ilimi ba, ka tafi ka ɗau karatu a wajen wanda ga wancan ya bi shi ilimi, ɗau karatu a wajen wanda ya fi ilimi kuma ya fi falala. To in kai wannan bayanin, an gane, idan ka nusatar da al'umma cewa ba su ɗau karatu a wajen ka ya fi falala ba, an gane, ba laifi ba ne in an samu wancan amincin. Fiqhu na biyu, bayanin anna kana, hadisin yana nuna mana kaga kana tusta'malu, ana amfani da ita fi ma maza, daman tana amfani ga fi'ili madi ne. To wa fi ma yati tana zuwa da ma'anar nan gaba ma, in baka san wannan nahun ba. Saboda me? Liqaula Abi Humaydin, saboda faɗin Abi Humaydin fi riwayatil Bukhari, a riwayar Buhari, kuntu ahfazukum. Nan ba yana nufin a baya ba ne fi sa'addar, har yanzu na fi ku kiyaye sallar annabi. Kaga ya amfani kuma da kuntu, alhali ta kuntu na fi ku hadda, wato ba a baya ya fi su haddar ba, a yanzu ma haka na fi ku kiyaye sallar annabi.
Kaga ya zo da ma'ana biyu kenan. Ashe kana tana zuwa da ma'anar abin da zai yake ciki ko zai zo nan gaba, har yau har gobe na fi ku kiyaye sallar annabi, haka yake nufi. Dan Allah ana ganewa? Yace fiqhu na uku, bayanin annahu kana yahfi. Hadisin yana nuna mana ashe mafi yawan sabon annabi wasu hukunce hukunce ma da suka ɗauko su daga wajen annabi, an gane ko da aka rawaito su daga wajen annabi, wasu hukunce hukuncen da dama ma wani sabon bai sani ba. Wanda na kuma kai ɗan yanzu ka ce ni na gama karatu ko sabon annabi da suka zauna da shi akwai wasu da dama wasu sunnonin na annabi ba san su ba. An gane, wa rubbama kuma akan samu wasu daga ciki su tunasantar da wani, ana tunasantar da shi sai ya ce na tuna. An gano wannan ne a ina? Inda Abu Humaid Sa'idi ya ce na fi ku kiyayewa, so yake tunasantar da su, sun fara mantawa. An gane ko? Eh, kuma da yayi din suka tabbatar da ya fi su iyaye. An gane, ya fi su kiyaye. Nan da ya ce a muna musu, ka manta da kaza, ka manta da kaza, ka manta da kaza. Ashe lalle wasu daga cikin sabon annabi sun fi wasu hadda, sun fi wasu kiyayewa, kuma wasu suka manta da karatu. Daga cikin fikihun hadisin na huɗu kenan, annahu yustahabbu, an so ga mai sallah idan yayi ruku'u kada ya lankwasa kansa, kada ya daga kansa. Fikihu na biyar, bayanu, ana mana bayani ne wannan hadisin, anna sunna, sunnar annaba a sallah mutum ya nisatar da cikinsa. An gane, yayin mai sujjada ya nisatar da cikinsa daga, an gane, gwiwarsa, ya nisatar da cinyoyinsa daga cikinsa, ya nisatar da me hannayensa daga haƙarƙarinsa. A sujjada kada ka matse haka, wurin nuna. Kada ya sujjada haka, mukan yi mu manne jikinmu haka, haka ake nufi. Kalli ciki na nan yanzu na ɗora shi akan me cinyoyi na ko? An gane, kada ya haka, akwai masu yi kada ya haka, an gane, haka ake yi. Kalli, kaga yanzu da ne haka, ciki na na raba shi da ina, na raba ciki na da cinyata. Kai hatta wannan cinyoyin an rawaito mana miƙar da su ake a sujjada. Kar ka yadda ka lankwasa su haka, kar ka yadda akwai masu zankalawa haka, ko akwai masu zankalawa haka, a'a haka ake. Kalla haka yadda ne ɗin nan, sunan din miƙar da su ake, nan ma miƙar da su ake yi. Dan Allah ana ganewa? Kaga ciki na nan ba zai manne na nan ba, sai in haka, ko kalla gashi haka, gashi da Allah duk an gani. Eh, ko sai na ƙara fitowa nan? To alhamdulillah, Allah ya datar da mu. Su waye ba su gani ba nan ko? Eh, bari mu fito nuna muku mala. Ba za ta kai ba ko?
Sai dai an cire.
Tale ta kawai. Shi kansa kan naka nan wannan ana buƙatar ya tsaya a tsakiyar hannayenka waɗannan. Ku kalli inda kaina ya tsaya haka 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 haka. Ga nan wajen kun kalle shi a miƙe, akwai masu yin haka ne, haka za ga sun yi. An gane ko? Akwai masu yin haka a kalla, to duk ba ta yi ba, ba ta yi ba, an kai haka. Shine kaga ya ka tsaya tsakiya gashi haka haka. Dan Allah ana ganewa? To shine bayanin da hadisin Abu Humaid Sa'idi ya yi mana. Ruku'u kuma gashi shi ma a kallon ruku'u gashi. Waɗannan guyoyin haka ake kama su, ba a kama ƙauri haka, akwai masu yi guyoyi nan kuma ku kalli yadda nan ɗina ya bubbuɗe, shi ma ya bubbuɗe gashi sai kai haka, kalli haka haka. Kaga kanka kar ka ɗaga shi haka, kar kuma kai haka, an gane, ka daidaita shi haka. Sannan har yau a sujjada, tun da ɗazu mun yi bayani nan, waɗannan ƙawahuwan ake nufi, ga su haka haka ake, ba a warawa a sujjada haka, ba a warawa haka, haka ake yi. To kalla, shi ne batun da nake ta yi tun ɗazu, batun da nake ta yi nan nan, an gane, a haɗe su nan, a manne su. Sannan ku kalli ƴan yatsu na yadda na lankwasa su, ku kalli nan waɗannan ƴan yatsun, ba ga shi na lankwasa su ba, shi ne fataha ɗin nan da ya ce wa fataha rijlaihi, lankwasa su. Ku kalli yadda na lankwasa su, Kuma su ma sun kalli gabas ko ba su kalla ba? Sun kalla alƙibla ko? A kalli nan ba a yin haka. Wanda duk kaga yayi haka bai je makaranta ba. An gane ko raba kalla haka ake yi, a haɗe su, a manne su haka haka. To Allah ya dace da mu.
Malam, akwai wani zama da yawanci ake, wasu ma ɗaliban ilimi ne za ka ga na hakan nan
Haka ba shi ma babu shi, shi ma barin kwatanta zaman iftirashi gashi haka shine inda yake cewa wa me wasala rijlaihi, gashi ba lanƙwasawa ba kenan yanzu. Yanzu dan Allah kalli kafa ta hagu, gashi na lanƙwasa ta kuma na zauna a kanta. To shine zaman iftirashi. Duk sanda muka ce iftirashi, sai kai haka, ita kuma wannan sai ka dasa ta haka.
Ga mai lalura wanda ba zai
In ba shi lura ya kai haka, shi ma ya tabbata ruwayar ba, ita ma ta tabbata ruwayar, kai haka da ƙawahuwanka su kalli nan haka, ya tabbata ita ma ruwayar. An gane? In an ce tawarruki, gashi na zauna akan dandare duwawuna, ba shine ya ce wa akhara rijlaihi ba, sai ka fito da sunan. An gane?
Mai raka'a huɗu ce.
Mai raka'a huɗu sai kai zaman tawarruki tahiyyar ƙarshe, tahiyyar ƙarshe. Dan Allah ku kalla yanzu a dandare duwawuna na zauna nan na hagun, ko ba haka ba ne? Dandare shine mutawarrikan, shine at-tawarruku, at-tawarruku. Gashi na zauna wannan din, ka iya haka, annabi yana yi wani du'a, ita ma haka shine a hayana. Wannan dan barkalewa shi ma da suka rawaito mana, ko kalli yadda ɗan yatsan nan nawa ya barkale haka. An gane? To sai kuma ka dora hannayenka haka, shi wannan ka haka da shi, shi wannan ka riƙe nan haka, ka riƙe haka nan, shi kuma wannan ka dasa shi haka. An gane? Gashi nan, ko ka miƙar da hannunka mun yi ko kai ta ɗaga shi haka, idan ka wannan sai ya ringa kallon wannan ɗan yatsa yayin da ake tahiya. Kuma ba kalle kalle za ka ringa yi haka ba, ba kuma kallon gaban ka za ka ringa yi ba. Wayar bibi basarihi, gashi yanzu kana tahiya ka zauna ko kana tahiya haka ake yi, ka kalli ido na, inda za ka yi tsaye kalli ido na, ga kurin wannan ɗan yatsan yake kallo haka aka yi mana bayani. Allah ya dace da
Tahiyar ta liman ta ƙarshe ta liman ko ta ma taka ta ma ita za ka yi
Wai mutum ya zo
za ka yi sai ka yi bisa.
Ya shigo ne an
Eh, ci aka kai amfani da kai taka. An gane? Yanzu ka zo ka samu raka'a biyu, ba shawaran ka raka'a biyu ba, to sai ka iftira shi, ba ruwanka da liman, har shi liman ya gama. An gane? Tabbas na ga wannan batun, ko a cikin nan ne ko a ina ne, ina fatan an gane. Ka zo kai ka tada raka'a biyu, an zauna ana tahiyar ƙarshe, sai kai iftira shi kai, domin ka tashi zaka ci ko nawa? In ka ci ko biyu za ka yi me? Tawarruki. Allah ya datar da mu. Malam ya ce wa minaha fiqhu na shida kenan, mun gama da.